وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu kamar kullum. Muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Waɗanda iyayensu ke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa zuwa gare su bisa ga yadda shari'a take buƙata. Waɗanda suka rasu, Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa bayan ransu kamar da shari'a ta karantar. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan darasi ya zama dalilin shiganmu aljanna. Bawan Allah da muka yi wa sallan gawa yanzu bayan sallan magariba, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, muna kuma ta'aziyya zuwa ga iyalansa da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Mutuwa lokaci ne, kowa lokacinsa yake jira. Idan lokacin yayi, babu hikima babu dabara, za a tafi. Ba tafiyan shine abun tsoro ba, me za a tarar a can shine abun tsoro. Allah ta'ala ya sa mu tarar da alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai kuma an miƙo tambayoyi na ƴan uwa a yanzu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya gafarta wa iyayenka, ya haɗa ku a aljanna, ya albarkaci zuriyarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya sa zuriyarka su maka addu'a ko bayan ranka. To na gode, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya azurta ni da samun karuwa na ɗa namiji, na raɗa masa suna Salih, alkunyarsa kuma na sa Hafiz. Malam, a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya sa ya zamo mai taimakon addini, mahaddacin Ƙur'ani sai kuma masanin fikihu. To, muna addu'a Allah ya albarkace shi. Sunansa Salih, alkunya sai dai a ce laƙabi. Alkunya shine abin da ake cewa abu wane ko Ibnu wane. So ba zai zama alkunya ba, sai dai ya zama laƙabinsa. So za ka ce ka samar suna Saleh, ka masa laƙabi da Hafiz. Muna maka addu'a na barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakartal wahiba wa balaga ashudda wa rizqta birra. Allah ta'ala ya albarkace shi. Duka abubuwan nan da ka faɗa, muna roƙon Allah ta'ala ya masa baiwa da su. Ninkin ƙari akan wannan abin da ya fi muhimmanci, Allah ya sa ya zama mai takawa. Da haddan Qur'ani da hadisai ɗin da taimakon addini ɗin, in ba don Allah aka yi babu riba. So da haka abin da zai sa waɗannan duka su zama riba shine a yi su don Allah. Abin da ke sa yin aiki don Allah shine takawa. Allah ta'ala ya masa baiwa da takawa da dukkan ‘ya'yanmu da muke haihuwa gaba ɗaya da zuriyarmu gaba ɗaya.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saƙon gaisuwa da fatan Malam, ni police ne, ina buƙatar malam da al'ummar musulmai su taya ni da addu'a Allah ya kare ni daga cin hanci da rashawa da sharrin da ke cikin aikin da sauran musulmai gaba ɗaya. Wannan addu'a taka muhimmiya ne. Allah ta'ala ya ciyar da kai halal, ya buɗe maka hanyoyin cin halal. Allah ya kare ka daga dukkan cin haramun. Muna roƙon Allah ya kare dukkan wani musulmi daga cin wannan haramun ɗin. Waɗanda suke wannan aiki ɗin, Allah ta'ala ya ba su ikon gyara abin da yake ciki na kuskure, ayyuka na alkhairi Allah ya ba su ikon yi. Allah ta'ala ya buɗe maka hanyoyi na halal. To wannan rubutun da bai fito su sosai ba, ga dai sunansa daga ƙasar Nijar ne, daga Agadas. To mai tambaya daga Agadas, ka yi haƙuri ka sake, na dai gane cewa daga Agadas ne, amma sauran yadda ka yi rubutun duka ya fi ƙarfin karatu na. Sai ka yi yadda iri na zai iya ganewa ko? Insha Allah sai a yi wanda za mu iya fahimta. Allah ya taimake mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 9 a wannan littafi na Birrul Walidain, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam, na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Yau muna 29 ga watan 5 shekara ta 1443. Mun kusa ga watan Ramadan insha Allah ta'ala. Kaga yanzu dai wata daga ta kare, wata ta gaba sai wanne? Jimada ta biyu kenan, tukunna sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan. Ga mai nisan kwana, Ramadan da ikon Allah ta zo, saboda a cikin kwana 90 mai iya yiwa ne muna cikin watan Ramadan daga yanzu insha Allah ta'ala. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Na'am. Muna kan fakara ta nawa? Muna fakara ta 15, ci gaba da bayanai akan wajibcin kyautata wa iyaye da muhimmancinsa da falalansa da alkhairinsa da kuma bala'i da fitina da sharri da ke cikin tozarta mahaifa. Allah ya kare mu daga bala'i da sharri din, ya hada mu da alkhairin da ke ciki. Qala al-muallifu rahmatullahi alayhi. Malam Allah ya masa rahama ya ce na 15 a shafi na 23, min izami haqqihima qarana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam uquqahuma bishirki billahi azza wa jal. Malam ya ce iya daga cikin girman haƙƙin mahaifi da mahaifiya yasa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya gwama cutar da su wuri ɗaya da yin shirka zuwa ga Allah. Wato annabi a maganarsa sai ya nuna ga shirka zuwa ga Allah, ga girman zunubin, a gefe ɗaya kuma sai ya kira cutar da iyaye. Wato kiran cutar da su a wuri ɗaya da shirka da Allah, yi wa Allah tarayya, ke bayyana maka ashe cutar da su zunubin babba ne a musulunci. In dai har za a gwama shi da yi wa Allah shirka, to lalle zunubin girmansa ya kai iyaka. Fa an Abi Bakra radiyallahu an, daga Abu Bakar Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin bazan ba ku labarin mafi girman zunubi ba? Bazan ba ku labarin zunubi mafi girma ba? Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 2654. Ya maimaita sau uku, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Shin bazan ba ku labarin mafi girman zunubi ba? Shin bazan ba ku labarin mafi girman zunubi ba? Shin bazan ba ku labarin mafi girman zunubi ba? Ya maimaita wannan sau uku. Qalu bala ya Rasulullah. Sahabbai Allah ya kara musu yadda suka ce muna so mu ji ya manzon Allah, muna so mu san wanne ne zunubi mafi girma. Qala ya ce na farko al-ishrak billah, Shine yi wa Allah ta'ala tarayya da wani a cikin bauta. Baya halatta a bauta wa Allah a masa tarayya da wani a cikin bautar da ake masa. Wannan shine mafi girman shirka a zunubi na farko, yi wa Allah shirka da tarayya da wani. Na biyu, wa uquqil walidai, da kuma cutar da mahaifa. Yi wa Allah shirka na farko, sai cutar da mahaifa na biyu. Za mu yi magana mai tsawo akan yi wa Allah shirka nan gaba kaɗan insha Allah. Muhallu shahid dai, duba a cikin hadisin, al-ishrak billah, sannan wa uquqil walidai, yi wa Allah shirka da kuma cutar da mahaifa. Wannan su ne mafi girman zunubai da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa a wuri ɗaya gwama su. Kuma kar ka manta, Allah kuma yakan gwama bautarsa da kyautata musu. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Kaga wannan cikin wannan sura kenan, Suratul Isra aya ta 23. Kuma wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini, ku bauta wa Allah kar ku tarayya da komai, sannan iyaye ku musu me? Ku kyautata musu. Wani sura wannan? Nisa aya ta 36. Kaga a nan ma da ya kira ko da shirka sai ya kira me? Kyautata wa mahaifa. A Isra'i aya ta 23 da ya kira bauta mar shi kadai sai ya kira kyautatawa mahaifa. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, kar ku matarayya da komai, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wannan wani sura kenan? An'am aya ta nawa? 151. Jazakumullahu khairan. A duka waɗannan ayoyin za ka ga sun dace da wannan hadisi. In bi girman lada ne, idan Allah ya kira tauhidi, bauta mar shi kadai, sai ya ce a kyautata wa mahaifa. In kuma zunubi ne, in ya kira hatsarin shirka sai ya ce kar kuma ku cutar da mahaifanku. Shi yasa daman a shari'a akwai abin da ake cewa mafhumul mukhalafa, wato shine ka riƙa considering opposite na al'amuran kana hukunci. Idan aka ce maka mafi girman ibada a wurin Allah shine bauta mar shi kadai, tauhidi, to kuma sai ka duba opposite, kishiyar tauhidi shine mafi girman sabon Allah, shine me? Shine shirka. So akwai hukunce hukuncen Qur'ani da yawa da an gina su akan mafhumul mukhalafa. Idan Allah ya ce kar ku yi kaza, to ka tabbatar kana opposite ɗinsa. Idan ya ce ku yi kaza, to ka tabbatar baka opposite ɗinsa. Shine aiki da mafhumul mukhalafa, iya da matuƙar muhimmanci wajen fahimtar nasosi. Mafhum? Tayyib. Wajalasa wa kana muttaki'an. Manzo Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, saboda girman shirka da Allah a zunubi da cutar da iyaye, yana zaune sai ya tashi ya zauna. Mafhum? Tayyib. Sannan sai ya ce ala faqala ala wa qawlu zur, sannan kuma da magana ta zur, wato zuki ta malle. Wannan ma za mu yi magana a kansa gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe ba iya ta maimaita hatsarin shirka, hatsarin tozarta iyaye, hatsarin yin ƙarya, har sanda muka yi fatan ina ma da ya tsaya ya huta. Bi ma'ana ya ci gaba da maimaitawa don a gane muhimmancin magana. Iya daga cikin usulubin isar da sako gare shi, in al'amari iya da muhimmanci yakan iya maimaita shi sau biyu, sau uku ko adadin da ya kama da haka. Wani lokaci sai maimaita sama da haka, zai ta faɗa, yayi ta faɗa, don me? Don maimaitawa ɗin yana sa ya tabbata. Malamai suka ce wai ma takarrara taqarrara, abin da ya ta maimaituwa to yakan tabbatu. Duk abin da ka ji shi sau 10, tasirinsa a jikinka wajen haddace shi ba ɗaya ne da abin da ka ji sau ɗaya ba. In aka yi rashin sa, abin da ka ji sau ɗaya baka ma ƙara tunawa ka ji shi bare ka yi aiki da shi. Amma in yau ka ji, sati mai zuwa ka ji, sati mai zuwa ka ƙara ji, to in baka riƙe na wani satin ba za ka riƙe na wani satin. In a zama ɗaya aka maimaita maka sau uku, to ko da hankalinka ya tafi wani wuri saboda sharrin shaidan ko kuma buƙatuwa ta yau da kullum ko damuwa, to wani maimacin da aka yi da ikon Allah za ka ji shi. Mafhum? Tayyib. Wa an Umair bin Qatada al-Laythi anna rajulan qala, wannan hadisi ya zo daga Umair bin Qatada al-Laythi ya ce anna rajulan qala, lalle wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal kaba'ir, Waɗanne ne mafi girman zunubai kaba'irai wanda girmansu ya kai iyaka, zunubai waɗanda suke abun tsoro? Faƙala ya ce hunna tis'un, waɗannan manya-manyan zunubai ɗin akwai kaman guda tara. Malamai sun ƙara wa juna ilimi, shin tara nan a ɓangaren at-tahsir ne aka faɗe su ko kuma a ɓangaren misalai? Da yawa suna ga adadin manyan zunubai zai iya fin guda taran, sai dai guda taran watakila su ne shugabannin manyan. A iya samun wasu suna mara musu baya ne, ba su kai su a girma ba. Mafhum? Tayyib. Fa zakara ma'ana, sai ambaci ma'ana, ma'anar ay ma'ana hadisi Abi Hurairata al-muttafaq alaihi fi sab'il mubiqat. Sai kira irin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda yake yana Bukhari hadisi na 2766, wanda a cikin kira as-saba al-mubiqat, wato manya-manyan zunubai guda bakwai da ke halakar da mutum, su dulmuyar da shi a halaka. Ba wai kawai suna sa kafarsu a halaka ba ne, a'a, akan dulmuyar da shi ne a cikin halakar gaba ɗaya. Su waɗannan guda bakwai. A ciki sai ya ƙara wazada uquqal walidain, sai ya ƙara da uquq, cutar da mahaifa, tozarta mahaifa, sa su a damuwa. Abubuwa da yawa a yau da muke ɗaukan su ba su shiga cikin cutar da mahaifa ba, a wurin magabatan mu cutar da mahaifa ne. Ko ka fi iyaye gaskiya, in a dalilin ɓacin rai da kai suka yi kuka, to ka shiga cikin jarrabawa. Ba wai fa hatsarin saba iyaye ba wai sai ka fi su gaskiya ba, a ba wai fa sai sun fi ka gaskiya ba, afuwan. Ko ka fi su gaskiya, to kai kaffa kaffa da bakin iyaye. A nan gaba kaɗan za mu karanta hadisin Juraiju. Ai bawan Allah ne salihi, world class bawan Allah. Amma fa sallah yake, kamar da za mu karanta a gaba. Mamarsa ta kira shi bai amsa ba, akan wannan Allah ya jarbe shi da fitina. A sallar nafila dan bai yanke sallar ya amsa ba. Ba fa gidan giya yake ba, ba fa miss call ɗinta ya gani ya share ba, a'a, sallah yake bautawa Allah. Amma fa tamar sallama ɗaya biyu uku bai yanke sallar ya amsa ba, akan wannan ya samu kansa a jarabawa. Da ƙyar daga baya Allah ya kuɓutar da shi. Akan fa sallah ne fa, a cikin sallan ne fa. Ta yi sallaman ya ce, ya Allah ga sallata ga uwata, sai ya ci gaba da sallah. Me dalili? Yana ga girman Allah ya fi girman mahaifiya. Bai san cewa in kana nafila idan babarka ta ce Musa, sai ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, an gama sallah. Na'am, sai ka amsa ka je ka.
Allahu akbar.
A sallan farilla ne ba a yankewa, amma in kana nafila iyayenka suka kira ka, ko a tahiya ne, ko a sujada ne, ko a ruku'i ne, a kowane gaba kake sallama kawai za ka yi ka amsa musu. A sallah fa, in dai ba farilla ba ne, a farilla ne sai ka kammala, amma a nafila yanke ta ake yi. Shi fa sallah yake, bai amsa mata ba, ya ce Allah ga sallah ta ga uwata, ai Allah ka fi girma, sai ya ci gaba da sallan ya kammala. Akan wannan ranta ya ɓaci, abin ya zo masa bala'i a rayuwarsa. To ya ga yau? Yau ai mu a wurinmu dan kana sallah ma sun kira ka, ai kana gama ba wani abu ba ne. Wani ma akan waya za su gaishe ce, a ki haƙuri, ai lokacin ina waya ne kika ta kira na, ina jin ki amma ina waya ne. Waye a duniya yafi mamarka ko babanka da ba za ka yanke wayan ba? Ko da wa kake magana sai ka ba da uzuri ka ce a dakata, dakata, iyaye na sun kira ni, saboda girman su. Iya cikin ladabi in kana da na gaba da kai, kana tare da kai, idan aka kira ka waya sai ka nemi izini da gaggawa, ina son dan yi magana. Muhammad muna aiki da shi, shine nace muku sati da ya gabata mama sa ta rasu. Muna tare lokaci a mota za a kira shi, mama sai ta kira shi, sai ya ce min malam ga baba ta, baba ta kace ka tambayi izini ne? Daga yau kar ka ƙara tambaya na izini. In dai muna tare, in dai mahaifiyarka ne ɗauki wayan ba sai ka tambayi izini ba, izinin automatic ne. Amma in waninta ne babu laifi ka tambayi izini. Amma in dai mahaifiya ce ko mahaifi, to duk wanda ke aiki da ni ya ɗauki wayar su ba buƙata. Saboda ina da yaƙinin sun fi ni haƙƙi a kansa ta kowane ɓangare. So ba zai yi kana tare ko da direbanka ko wani ma'aikacinka wai wayan iyaye ka ce sai ya tambaye ka ba, ka kaskantar mar da iyayen. Dalilin iya cin abinci da kai ba a haka.
Tsanani ka ce baka labari, kada kai kana magana ya ɗauki waya. Bari kawai ya ce maka ga babata ta kira ni, bari ɗauki waya, shikenan. Sai ya ɗauka kawai. Ya isa, ba sai an nemi izini ba. Irin waɗannan in muna aiki da mutane ƙasa da mu, mu nuna musu mun san darajar iyayensu. Kada wannan aiki da kai dan ya ɗauki wayar babarsa ko baba ka ce ai bai kyauta maka ba, ba a haka. Inda ba su haife shi bai na zaka samu ya maka aikin da yake maka? Sai ba zai yi ba. So dole ka kaddara mahaifan duk wanda ke tare da kai, ka mutunta su kuma ka riƙe su a matsayin iyayen ne. Mafhum? Tayyib. To yanzu ikon Allah gashi kuma Allah ɗauki rayuwarta. Inda ba a yi wannan karan ba sai a yi da na sani. An fahimta da kyau? Da sai ka yi da na sani. In ka hana mutum ya ɗauki wayan mahaifiya ko sai ya nemi izinin ka, ran da ta bar duniya ko me zaka ji? Ai babu daɗi. To yasa duk mutumin da ke aiki da kai a kowane matsayi yake, in al'amari ya shafi iyaye, ka riƙa masa kara. Kai kuma kar ka ga ana yi wa iyayenka kara ya zama duk sati sai ka nemi excuse ka ce me zaka daga wajen babarka. In aka gane ƙarya kake ko abin ba zai kyau ba nan gaba. Saboda lokacin aka ba mu dama, mu kuma mukan wuce gona da iri da fartanya ma gaba ɗaya. Allah ya samu wanye lafiya. Sannan a ciki sai ya ce wastihlal baitillahi alharam qiblatakum ahya'an wa amwata. Daga cikin manya-manyan kaba'irai akwai halastar da yin zunubi ko kuma yin kunnan uwar shegu a wajen yin zunubi a cikin garin Makka ko a cikin haramin Makka. Duk zunubin da mutum zai a duniya, babu inda zunubi yake da girma kamar zunubin da aka je Makka aka yi shi ko kuma a gindin ɗakin Ka'aba aka yi. Ɗakin Ka'aba ita ce alƙiblar duk duniya. Nan ne muke kira Ka'abatullah. Nan ne Bahaushe ke cewa ɗakin Allah. To akwai don Allah kunnan uwar shegu da renin wayo da ya kai mutum ya je wurin ya yi zunubin? Ka'ida fa ana zuwa gindin Ka'aba ne a yi hajji ko umra ko ziyara ko sallah. To akwai rashin sanin ya kamata ga ɗan adam kamar wanda ya tashi ya tafi har wurin don ya saba wa Allah? Akwai gangancin da ya kai wannan? Mutum ya je wurin don saban Allah? Akwai shekarar da mun je wurin muna aikin hajji, akwai wani ɗalibi lokacin iya jami'ar musulunci ta Madina iya karatu, Ustaz Mu'azu Abba, wasu da suka yafi wurin sun san shi, matashi ne mai ƙoƙari, mutumin kirki, haza huwa ma nahsibuhu. Ya taho da wani kuɗi, yana so ya turo kuɗin gida, sai ya je, in zan tuna, ɗawaful wada, ɗawafin bankwana, da kuɗinsa a cikin aljihunsa zai ba wa allazai su taho da shi Najeriya, shi yana karatu, a kawo mahaifansa. Ya je ɗawafin bankwana aka ɗebe kuɗin a gindin Ka'aba. Kuma wallahi akwai misalai da yawa na mutum ya je wurin yana ibada, wannan wurin iya ɗaukan kuɗin mutane. Wato shi yasa wani sabon Allah, wani ƙaramin fasikin in ya ji wani babba shi ma uzu billahi yake yi. Saboda sabon Allah ma geji geji ne. Yanzu wani ɗan ƙaramin fasikin ya ji wannan ya tsoro zai ji. Tsoro zai ji. Ka je gindin Ka'aba a daidai wurin za a sami Allah? Kuma ana samun mutane ɗaya biyu da suke zuwa. Ba su ne majority ba, amma kullum ba a rasa na banza a cikin na ƙwarai. Akan samu ɗaya biyu da ke zuwa wurin don yin laifi. Kuma ana samu daga lokaci zuwa lokaci ko an cire kuɗin wani aljihunsa ko an cire wayarsa. To ai ka san kwa lalle rashin sanin ya kamata, jara'a ta kai iyaka mutum ya je wannan wurin don ya sabon Allah. Zunubin da aka yi a Makka ya fi zunubin da aka yi a ko'ina girma, saboda hatsarin Makka shine ba ma zunubin ba, ɗaura niyyar ka yi zunubin ma yana iya kawo zunubi. Wa zai iya bani misali a Ƙur'ani? To kaga wannan aya ta yi, wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Wa may yurid, duk wanda ya nufin a cikin sa, a cikin wannan wuri mai alfarma, na niyan yin zalunci, nufin yin kawai, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wani sura wannan? Suratul Hajj, aya ta nawa? Zai zama ƙarshen ta 25, ba dukanta ba. So kaga ɗaura niyyar kaɗai, Allah ya ce wanda ya ɗaura niyyar yayi laifin bai yi ba zai sha azaba mai raɗaɗi. Ibn Abbas ya ce to yaya kuma wanda ya laifin? Saboda ka'ida fa na intention ɗin sabon Allah, ɗaura niyyar, in ba kai ba ma ana yafe maka, lokaci a baka lada.
To amma a Makka ɗaura niyyar zunubin, ba ka yi zunubin ba, zunubi ne. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa da ce idan mutum iya Yaman, sai ya ce in ya samu dama zai je shi Makka, in ya je Makka zai laifi kaza a cikin Makka ko a Ka'aba. Ya ce ko har ya rasu bai zo Makkan ba, dalilin wannan niyyar akwai zunubi a wurin Allah. Wannan fa ayat ta sa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu tsoro, ya daina kwana a garin Makka da zama, sai ya koma Ta'ifa ya zauna. Sai dai ya shigo Makka ya sallah, ya yi umra, ya yi ziyara, ya fita. Ya ce me? Ya ce ina tsoron zama a garin da ɗaura niyyar zunubi kawai zuciyata ta bijiro mun da niyya a ce a ɗanɗana mun azaba, to ya kuma ne zunubi a garin. Shi duk falalan Makka, Abdullahi ibn Abbas ya gagara zama saboda tsoron ayan nan. Yana son zama ya ce, amma yana tsoron garin da zai zama niyya idan yana da zunubi. To shi yasa halastar da abu a wurin yana da hatsari. Zuwa Makka a yi sabon Allah iya da hatsari. Shi yasa idan muka je mu tabbatar da mun kiyaye bakinmu, duk wata gaba ta ka kiyaye, ba wani abin da za ka yi a Makka sai abu mai kyau. Kuma yawan mummunan tunani ma ba a yin sa a Makka. Kawai ka zauna kai a tunani ina ma ka samu kaza, kawai mutum ya ce ina ma ya samu giya ya sha a nan, to sai a bashi zunubin ya sha giya. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan hadisi ya zo shi ya ƙara waɗancan guda biyu akan guda bakwai na asaba al-mubiqat. Wannan iya cikin Sahihu Abi Dawud a littafi na biyu, namba na 209. Wa an Anas radiyallahu anhu qala su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam anil kaba'ir. An tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi akan kaba'irai a hadisin Bukhari, hadisi na 2653, yana kasan wancan hadisi, yana gabansa da hadisi, hadisi ɗaya ne tsakaninsu da na baya da muka kira. Kale ya ce manyan kaba'irai, manya-manyan zunubai a wurin Allah shine al-ishrak billah, yi wa Allah shirka. Shine zunubi mafi girma na farko a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yi wa Allah ta'ala shirka. Idan mutum ya yi shirka, to ya yi zunubi wanda yake mafi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanne ayoyi ne suke nuna shirka babban zunubi ne a wurin Allah? Inna shirka la zulmun azim. Wata sura kenan? Suratul Luqman, aya ta nawa? Sha nawa? 14 ko nawa? Ai shafin ma gaba ɗaya daga 14 ya fara. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Aya ta 13, sha ayar farko 12, 13, sai ta gaba 14, haka ne. Jazakallahu khairan. Wannan ya zama aya ta 13. Kaga inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zunubi ne mai girma. Wa uquqil walidain, da kuma cin haƙƙin iyaye ko muzanta wa iyaye ko tozarta iyaye. Wa qatlin nafs, da kuma kashe rai, iya daga cikin manya-manyan kaba'irai, mutum ya kashe rai. To yanzu mai mutum zai faɗa ga waɗanda suke garkuwa da mutum ɗan adam ba akuya ba, su ce ko a ba su kuɗi ko su kashe? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa ta yi muni, rayuwa ta lalace. Ba fa kaza ba, ɗan adam mutum zai ɗauka ya je ko ya kashe. A wani halin ma a ba da kuɗin bai isa ba su karɓa kuma su kashe mutum. A haka a ciki a samu wani mumini bawan Allah sai a kashe shi. Bawan Allah ne da Allah ya yarda da shi, sai aka ɗauke sai aka kashe shi. Me zai sa Allah ba zai fushi da al'umma ba? Kashe rai ɗaya yana iya kai me? Kai mutum yana iya kai mutum wutar jahannam. Sai dai wa mai yaqtul muta'ammidan fajaza jahannam khalidan.
Wa a'adda lahu azaban azima. Sura wani sura? Nisa, aya ta nawa? Na? Ta sai Allah ya saka maka alkhairi, zadakallahu ilman wa imanan. Aya ta 93. Allah ya ce wanda ya kashe mumini da gangan, muta'ammidan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam, khalidan fiha, zai tabbata a ciki, wa ghadiba Allahu alai, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Duk wannan ga mutum da ya kashe mumini guda ɗaya. Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya shirye waɗanda suke waɗannan laifuffuka da Allah ya taɓa zuciyarsu da rahama su daina yi. Wa shahadatu zur, sannan kuma iya daga cikin manyan kaba'i shaida ta malle, shaida ta zuƙi ta malle. Wannan darasin da an mai da shi na Laraba ba, ana yi ana taɓa shayi. To sai abin uzuri, zan ɗan kurɓa. Bismillah. Kuma wallahi da daɗi. Bari ɗan ƙara ko? Ya zago. Akwai wanda baya so ya ga ustaz ya kurɓi daɗi ko? To bari in ƙara ka gani. Ka san an bi so a ga ustazu rigarsa ta ko'ina da mangwaro. Ya tashi da safe ya sha kunu mai ɗaci mai tsami ko? Ko da Allah ya rufa masa asiri ko? To, mu dai muna shan shayi, gashi nan an kawo. Mun gode maka Allah akan ni'imominka, Allah ka ƙara mana, kuma Allah ka sa kar mu kafirce wa ni'imominka. Na daga cikin manyan zunubai shine shahadatu zur, yin shaida ta ƙarya. Abu ya faru a kira ka shaida, kai ka san gaskiyar sai ka ɓoye gaskiyar ka yi shaidar ƙarya. Wannan yayi misleading alƙali, ya ɗauki gaskiya ya ba wanda shi ba mai gaskiya ba ne, har ya zama an taɓa haƙƙin wani. Wannan iya daga cikin manya-manyan zunubai, shaida ta ƙarya. Ko ma a taɗi ne kai shaidar ƙarya, tana da tsananin zafi, kuma a wurin Allah kaba'irin zunubi ne. Shahadatar zur Allah ya kira ta a Qur'ani, wa zai ban misali? Allah ta'ala ya ce muminai su ne wanda walladina la yashhaduna zura wa idha marru bil laghwi marru kirama. Tun daga wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Sai kuma me? Ya yi tilawa ta ku da zama haka. Wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hawlan wa idha khatabahumul jahiluna qalu walladina yabituna rabbihim sujadan walladina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana garama innaha sa'at mustaqarra walladina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور. To mun yi so lafiya. Walladina la yashhaduna zura wa idha marru bil laghwi marru kirama. Aya ta 72 kenan. Allah ta'ala ya ce ibadur rahman, bayan Allah mai rahama, la yashhaduna zura, ba sa yin shaidar zur, ba sa shaida ta ƙarya. Duk bawan Allah na ƙware baya shaidar ƙarya. Yin gaban alƙali ka ji abin da ka sani ka faɗa, wanda baka ce wallahi baka sani ba. Ka tsaya iyakan abin da ka sani, kuma kada kusanci da wani ya sa ka ɓoye laifinsa, kada ƙin wani ya sa Ka bayyana abin da shi bai ba a matsayin laifin da ya a wurin Allah, wannan zalunci ne, iya daga cikin manya-manyan kaba'irai. Mafhum? Tayyib. Wa anil Mughira radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahat wa man'an wahat wa wa'adal banat wa kariha lakum qila wa qal, sannan wa kathrata su'al wa ida'atal mal. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi ne na 5975, daga sahabi Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kala ya ce: inna Allaha, lalle Allah, harrama alaikum uquqal ummahat, Allah ya haramtar muku cutar da iyaye. Anan sai ya kira musamman iyaye mata, saboda su aka fi buƙata mu tausaya musu, don suna da yanayin halitta wacce take mai rauni. Ku yi ƙoƙarin kyautata musu, kada ku cutar da su. Allah ya haramtar muku cutar da iyayenku dukkaninsu, duk nau'in cutarwa haramun ne. Magabata fa suka ce wai man ahaddan nazara ila walidai faqad asaa ilaihima. Wanda yake kallon iyayensa ko sun koyar da kai baya yi dan kunya, to a babin ladabi to ya cutar da iyayen. In ka zo gaban iyayenka ka riƙa jin kunyansu. Da yawa yau matasa sun gagara gane fa kunya na iyaye iya da muhimmanci. Dalili shine duk mutumin da kake ga girmansa a duniya kana jin kunyarsa. To me yasa baka kunyan babanka da babarka? Ka kula, duk mutumin da kake ga girmansa a duniya to akwai kunya tsakaninka da shi. Rashin ganin girman mutum yake sa baka jin kunyarsa, amma in dai akwai girma to akwai kunya. Kunyan dai sai an samu wani nau'i na kunya tare da kai tsakaninka da shi. To me yasa mutum zai zo gaban babansa bai jin kunya, gaban babarsa bai jin kunya? Bai hana mu yi taɗi da su, bai hana mu yi hira da su, bai hana mu yi labari, amma a cikin maganganunmu ya zama akwai kunya da girmamawa da ladabi a cikin maganar da muke da su. Mafhum? Tayyib. Wa man alwahat, kuma Allah ya haramtar muku ku riƙa riƙe sadaka ba za ku bayar ba, sannan kuma ku riƙa kwadaitar da wasu su riƙa bayarwa, ko kuma ku karɓi sadaka sannan kuma ku a ce ku bayar sai ku riƙe ku ki bayarwa. To wannan ma a wurin Allah ta'ala haramun ne. Ko kai kana da halin sadaka ba ka yi sai dai ka ce wani yayi, ko kuma a baka sadaka a ce ga naira 10,000 je ka raba mabukata, sai ka ajiye ka ki bayarwa. Mafhum? Duk wanda ya shiga cikin wa man'an wahat, shi ma wannan haramun ne. Abinda wannan ke bayyana mana, a musulunci dukkan nau'in cutar da juna bai halatta ba. Ta kowane irin ɓangare mu cutar da junanmu a musulunci haramun ne. Hatta a cikin hajjatul wada, hajji ta bankwana da manzon Allah ya a cikin sanda ya wasiya akan rashin cutar da juna. In amana aka baka kace ga 10,000 ka raba sadaka, riƙe wanda kai ka hana baka bayar ba, to akwai cutar da wani wanda da an bayar zai amfana. In kai kake da hali ka taimaka baka taimaka ba, to akwai nau'in cutar da wani wanda inda ka yi zai iya amfanuwa da ita. Ko wannan juma'a wannan masallaci ai khutba akai akan muhimmancin sadaka. Muhimmancin sadaka, irin bala'i da fitina da sadaka ke magancewa al'umma. Allah fa yakan yi fushi da mutum, amma dalilin sadaka yana bayarwa, manzon Allah ya ce sai ta tunkuɗa fushin Allah, sai Allah ta'ala ya yarda da mutum take. Yanzu ko a nan aka tsaya, sadaka karamar abaci kawai ta dalilin ta zama Allah yana fushi da wani, amma yayi ta daga yanzu fushin ya tafi, ai an ci riba. Shi yasa a musulunci dukkan nau'in cutarwa ba a so mu riƙa yi. Ya zama tsakaninka da makwabtanka ba cutarwa, tsakaninka da aminanka ba cutarwa, tsakaninka da abokanka babu cutarwa, tsakaninka da abokanan aikinka a wurin aiki babu cutarwa, tsakaninka da 'yan kasuwa 'yan uwanka babu cutarwa. Ta kowane ɓangare a musulunci ba a yadda mu cutar da juna ba. Ko mu zo mutane masu riƙon amana, duk abin da aka ba mu aka ce mu miƙa, haka za mu miƙa shi. Kar mu yi abin da ba haka ba. Sati da ya gabata na fara ba mu kissa na gobara da aka yi na gagara kammalawa. Sati da ya gabata an yi gobara a nan Next Cash and Carry. Ina cikin gida yara suka shigo a guje cewa wuta wuta. To wurin bai da nisa da inda nake. Na fito da gaggawa, fitowar sai ya zama wutar kamar a ƙofar gida take haka. Na samu makwabta na duka sun fito, suka ce ai Next Cash and Carry ne.
Sai na shiga cikin gida da gaggawa. Ina fitowa na sa kaya, ina da jami'an tsaro na ƙofar gida, kiɗin mota na sun ce ban kiɗin mota, sai in karɓa, sai na shiga motar. Ni na tuka motar har wurin gobara. Me yasa na yi sha'awar na je? Ban san mai Cash and Carry ba, har yau ban san waye mai wurin ba, ban san waye mai Next ba. Amma ji nake tun da bani da nisa da wurin akwai haƙƙin makwabta. Ko baka san waye mai abu ba, in dai makwabci ne, to akwai haƙƙin ka taimaka masa. Wallahi sai na ɗauki mota na tafi a wurin. Ina zuwa wurin na tsaya, sai na ga akwai ƙarancin motoci na fire service. Sai na kira wani babban jami'in gwamnati da abun ya shafa. Na ce ga wuri kaza ana gobara, ko za ku taimaka da motoci? Sai ya ce okay, daga nan zuwa minti 15 insha Allah motoci za su iso, za a samu ƙarin mota. Muna tsaye a daidai wurin, ina cikin mota, na yi waya da shi, mun fito kenan, jami'an tsaro na gefe, mutane suna ɗauko kaya daga ciki, wasu suna ɗauka su huto ta ƙofar da ke kusa da wannan Hippon Grand Hotel, suna zuwa ana tarawa. Wasu suka ɗauko kasu kuma sai suka yi hagu da shi ta ɓangaren kudu bayan Aldawud Estate, suka za su gudu da kayan. Ni na yi wa jami'an tsaro magana cewa waɗancan fa sun ɗauko kayan za su tafi da shi. Aka je aka karɓo hannunsu aka ƙwace. A wannan hali da ake ciki na bala'i, wasu sun zo wurin su taimaka, amma wasu sun zo wurin saci kaya. Don Allah, ta yaya za Allah ya rahama ga al'umma da irin wannan halin? Ta yaya za a yi wanda yake wannan hali, ta yaya za a iya ce yana so Allah ya masa rahama a cikin wannan halin? A wanda bala'i ya auka wa dukiyar wani, maimakon ka yi ƙoƙarin ganin mai za ka taimaka, sai ka zo da sha'awar ka ƙara masa damuwa. In ba za ka yi taimako ba, kar ka je wajen, shi ya fi sauƙi. Amma a wannan hali ko maƙiyinka ne, kar ka je wurin don ka cutar da shi. Kuma wanda yana faruwa wurare da dama, a daidai lokacin da ɗan uwanmu ya shiga damuwa, a lokacin ake so a takura masa. A shekarun baya abin da na sani, idan kana da iyali tana da juna biyu, a dare ka tare mai taxi za ku je asibiti, to in kai wasa sai an ninka maka kuɗin zuwa asibitin sau uku. In 500 ne, sai ce sai ka ba da 500,000. Don me? Don kana cikin halin damuwar da ko nawa ne sai ka biya. Shi kuma lokacin yayi ne kai fa wukarsa yayi me ya cutar da kai. Ka duba idan azumi ya zo yadda ake yi, mutum shagonsa ba abin da ya karo komai sai ya canja farashin a daidai lokacin da wasu ke ragewa don su shiga aljanna, wasu suke ma ba da kaya kyauta don a ci sabil, a daidai lokacin da ke kaifa wuka yake so sai ya ci riba. Wannan abu da ya faru a ido na ya faru. Suka ɗauki kayan suna gudu da shi. A wannan hali, don Allah ina imani ga wanda zai wannan? Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya samu wanye lafiya. Wa wa'adal banat, kuma Allah ta'ala ya haramtar da cutar da ‘ya'ya mata ko kuma bunna ‘ya'ya mata, duka ya shiga ciki. Shine irin abin da ake a jahiliya. Idan aka haifi ‘ya ga mace, yana kunya sai je ya binne ta. Mutane da yawa sun binne ‘ya'yansu a jahiliya. Qur'ani ya ba mu labari a wasu wurare, wa zai iya ban misali? Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab sa'a ma yahkumun ala sa'a ma yahkumun. Wannan zai zama wani sura? Suratul Nahl, aya ta nawa? Na'am? 59 da 60 a ka tabbatar? 50 da, no, 57 dai da 58 ko? 57 da 58. 57 da 58 insha Allah. Allah ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗayan su bushara da ƴa mace, za ka ga fiskarsa ta shiga damuwa, yana haɗiye fushi, yana baƙin ciki, har ma guduwa yake daga wajen mutane kar a gan shi, yana baƙin cikin haihuwa da aka masa na ƴa mace. Shi yasa renin wayo ya kai iyaka, wai ya wani mutum ya kalli musulmi ya ce wai musulunci ya takura mata. Ai lalacewa, renin wayon yayi iyaka. Mata yadda duk duniya kowa Allah ya masa gata, amma waɗanda Allah ya wa gata number 1 a Qur'ani su ne mata. Yanzu duk wannan da muke karantawa, ai mu maza ne.
Haƙƙin iyayenmu mata a cikin littafin ya fi haƙƙin mazan yawa. Me dalili? Saboda musulunci yana maka gata. Inda ba musulunci, ka je ka ƙasashe na Turawa, har yanzu akwai wurin da in yaro ya girma ba ma ruwansa da iyaye, bai ɗaukan nauyinsu, sai dai hukuma ta kama gida ta ajiye su, a nemi wani mai aiki ya riƙa zuwa yana musu hidima ana biyansa, don sa ba ruwansu da su, sai ‘yan kaɗan da ke da jinkan iyayen. Amma mu yanzu a addini yasa ba ka ma tunanin wata hukuma ta ɗauki nauyin iyayenka. In kana da hali kai kake ɗaukan nauyinsu, kana kuma yi kana farin ciki da jin daɗi akan ɗaukan nauyin nasu. Wannan ayoyi da suka sauka na da alaƙa da kissar wani mutum da ake sahabi ne da ake kiransa Abdullahi ibn Mughaffal, wanda Sheikh Aliyu ibn Abdul Khaliq al-Karni ya ka kissarsa Ukhta hal turidina sa'ada, cewa yakan zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ana taɗi ko ana ganawa. Kawai in ya zo majalisin sai ya zauna shi kadai haka ya tagumi. Kuma kullun ya zo sai kuma yana tagumi bayan ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya dame ka? Sai ya ce babu. Wani lokaci sai ya matsa masa ya bayanin me ya dame. Sai ya ce wa manzon Allah wani abu ne na yi a jahiliya ya dame ni. Ya ce me kai a jahiliya? Ya ce ni ne a jahiliya na yi tafiya na bar iyalina da juna biyu. Na daɗe ban dawo ba, bayan 'yan shekaru sai in dawo sai na samu ta haifi 'ya mace. Yarinyar ha ta yi wayo tana cikin ƙawayenta suna wasa. Da na dawo gidan yarinyar ta shigo, uwar sai na tambaye ta ina juna biyu da barki da shi shekara kaza da in tafi. Ba fa ruwan sama da tana da juna biyu, saboda a jahiliya ba su ma da maza ɗaukar nauyin iyalin ba. Sai ta ce yarinya ta yi wasa, ta yi wayo, sai aka shigo masa da ita. Sai ya ga mace ce, sai ransa ya ɓaci. Mace kika haifa? Ta ce eh. Ya ce sai in ji raina ya ɓaci, me ma yasa in dawo? Ya ce sai ya ce uwar zayyini haki mata ado. Uwar sai ta sa mata kayan ado, ya yi ɓadda ƙafa, yi mata ado kamar zai je wani abu na farin ciki da ita. Sai kama hannun yarinya zai fita, sai uwar na cewa karkaci amana, karkaci amana, karkaci amana. Bai kula uwar ba sai ya fita. Yana fita a gidan sai ya tuna a wannan garin nasu wani jeji ya fi kowanne hatsari. Sai ya tuna sai ya kama yarinyar ya tafi jejin da ita. Yana zuwa jejin sai tuna wani wuri ya fi hatsari, sai tuna akwai wata rijiya mai zurfi da duwatsu a cikinta wanda ba ta da ruwa a ciki, sai ya tafi gindin rijiyar. Yana isa gindin rijiyar da yarinyar sai ya ɗaga ta. Da ya ɗaga ta, ya ce sai ta ga ƙasa da bunu a kansa na shiga jeji. Sai tana kaɗe masa, baba bari in kaɗe maka ƙasa. Sai tana kaɗe masa. Da ta kammala sai ya ɗauke ta sai jefa ta a rijiyar. Yana jefa ta ya ce sai ji ta yi ƙara, sai hankalinsa ya tashi. Ya ce wannan tashin hankalin ba wai hankalin ƙaran ba, har yanzu ba ta mutu ba. Ya ce sai ya ɗauko dutse ƙato ya zo bakin rijiyar sai ya jefa a kanta, sai ya ji ta fashe. Yana faɗan wannan sai manzon Allah ya fara zubar da hawaye a idonsa. Yana cewa law kuntu aqumu haddan ala ahadin fi ma fa'ala fil jahiliyya la aqamtu al hadda alayk, lakin al islam yajibu ma qabla. Manzon Allah ya ce da zan tsaye da haddi akan wani mutum kan abin da ya aikata a jahiliyya, wallahi da na tsaye da haddi akan ka. Kayi sa'a cewa musulunci yana kankara abin da ya rigaye shi. Akan wannan abin da aka yi a jahiliya, saboda darajar mace manzon Allah ya zubar da hawayensa ya kuka. Allah ta'ala ya saukar da ayar wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Wannan fa shine matsayin mata a jahiliya. Addini ya zo ta mana bayanin haƙƙin uwa, haƙƙin uwa, haƙƙin uwa. Aka ce ‘ya'ya mata guda biyu in ka tarbiyyantar da su suka yi wayo ka aurar da su, annabi ya ce makomarka aljanna. ‘Ya'ya mata biyu ka musu hidima ka aurar da su, makomarka aljanna. Amma a haka wanda ya jahilci musulunci wai har ji yake wai musulunci ya takura mata, Har aka samu wasu daƙiƙan mata musulmai su ma suna filin wai addini ya cuce su, addini ya takura su. Me dalili? Saboda addini ya ce su rufe jikinsu. Akwai wanda har yanzu suna ga lullubi ko sanya hijabi ƙauyanci ne. Su yi lullubi suna ga ƙauyanci ne. Me dalili? Suna ga su sun waye. Duk wayewar da ta wuce addinin musulunci, Allah wadanta. Allah ya raba mu da ita har abada. Duk wayewar da ta sa addinin mu ya zama ƙauyanci, Allah ka raba mu da wayewar nan har abada, ba ma buƙatar ta. Ai babu wayewa, shine wayewa ƙololuwa shine ka bi Allah sau da kafa, shine ka zama wayayye. Amma ga mace ta fito da kasan doya tsirara tsirara, amma tana tunanin wai ta waye. Da zinare da doya, wanne fi daraja? Zinare. Idan ka je sayan su, wanne kake samun sa tsirara a bakin hanya an zubar? Ka taba zuwa ga an kasa zinare a bakin hanya a buɗe? Me yasa ake zuwa ɓoye shi? Dan darajarsa. Ita doyar fa. Kuma in wayewa wai shine bayyana tsiraici, wai shine wayewa, sai mu ce miki baiwar Allah, har yanzu da sauranki. Me dalili? Sai mu ce wayewanki har yanzu baki kai akuya ba. Don ita akuya ko dan fanti ba ta sawa. So in dai haka ne, har yanzu in ana ƙirga wayayyu, sai mu ce akwai karya a gabanki, akwai akuya, akwai tunkiya, akwai jaka, duk waɗannan suna gabanki a wayewa. Saboda su har yanzu baki iso su ba, dan bantan da kika daura su ba sa ma saka wannan. So suke gane ga wayayyun da ke gabanki, jakiya, jaka da tunkiya da akuya da karya, duk waɗannan sun fiki. To kin ga ran da wayewa ya zama mutum na competition da jaka da akuya da tunkiya, to Allah wadan wannan wayewan kuma. Ai duk abin da addini yake so shi yake rufewa. Duk abin da kaga an ce a rufe shin na, to son su ake, daraja yake da shi. Na san matar da muka yi aiki da ita, tana karantarwa, ba musulma bace, amma ta ga mutane ɗalibai sun sa kariya sai su ce to idan sai ta ce musu ku je ku gyara kayanku. Idan kuna sa wannan kayan, ran da kuka yi aure me za ku kai wa mijinku ɗakinsa? Komai a waje an bayyana shi ya sha rana, in kun yi aure me za ku kai gida? Ta ce ku je ku rufe jikinku, in kun je kun yi auren a can sai ku je ku nuna wa mijin abin da bai gani ba. Amma in ya ga komai a waje, to me za ka yi masarar da aka je gida? Ai wani abun ma hankali ya isa yana maka cewa ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wa kariha lakum, Allah ta'ala kuma ya karhanta muku kila wa qal, shine wai an ce sun ce ya ce an ce, shine kila wa qal. Mutum ya ɗauko magana isnadinta wai an ce ya ce an ce sun ce, shine kila wa qal. Mutum ya ɗora magana akan wai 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 wai. Shi yasa Qur'ani ya ce duk labarin da aka zo mana da shi, musamman in mara daɗi ne, mu yi me? Mu yi bincike. Akwai ayoyi da yawa da ke bayyana muhimmancin bincike. Wa zai iya bani misali? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wani sura wannan zai zama? Suratul Hujurat, aya ta nawa? Aya ta 6 zai zama ta 6. Jazakallahu khairan. Don haka kila wa qal, duk labarin da ya zo in dai ba da idonka ka gani ba, to ka yi bincike a kansa. In ka duba Suratul Nur ya ishe mu hatsari akan kawai ka ji ka dorar. Abin da aka yadda ka dorar shi ne abin da idonka ya gani. Abin da idonka bai gani ba kuma dole sai ka yi bincike ka tabbatar haka ne. In ba haka ba, a musulunci ba a yarda da dorarwa ba. Ko ina kake, in a rediyo ka ji sai ka tabbatar, in a talabijin ka ji sai ka tabbatar, in a kafofin sadarwa ka ji sai ka tabbatar, a WhatsApp ka gani. A musulunci haramun ne ka watsa abin da baka tabbatar ba, baya halatta, sai dai ka tabbatar. In ka ce kaza, sai mu ce ka gani? Eh. A'a, ba ka gani ba. Waye gaya maka? Wane da wane da wane, su a idan su abin ya faru na am eh. To sai mu ɗora su akan mizanin shari'a, sun kai a karɓi shaida su ko ba su karɓa. Shine gaba ta gaba. Shin wanda ya ba mu labarin ya kai a karɓi shaidarsa ko bai kai ba?
Imamul Bukhari rahimahullah ya taɓa karɓan hadisin wani mutum da ya fito washe gari, sai ga mutumin ya ɗauko ƙwarya babu abinci a ciki, sai yana yaudarar akuyarsa da ita, yana akuyar sai ta zo sai ya kama ta, ashe yanka zai, sai yanka. Da ya kammala, Imamul Bukhari sai ya yi rejectin hadisansa gaba ɗaya. Me dalili? Ya ce ya yaudari akuya, in muka biye masa wata zai yaudari ɗan adam. In dai har zai yaudari akuya ya yanka ta, to me hujjan ba zai yaudare mu ba nan gaba? Akan wannan ya ce bai kai a karɓi shaidarsa ba. In fa ka ji malaman hadisin cewa na fihi maqal, akwai ayat tambaya akan wani, to wataƙila yanzu ya shigo irin ƙasashen mu ya zama irin shugaban adalan nan ne. Wani kansa kadai za su gani ya zo masallaci babu rawani, sai a ce me yasa ka zo babu rawani? In ka ji an ce fihi maqal, wallahi a wurin mu yanzu wankakke ne da mai, amma a wurin malamin hadisi hadisin sa ba za a karɓe shi ba, sai a ji karɓan hadisin sa. Kuma su malaman hadisi in suka samu ka taɓa ƙarya sau ɗaya, irin Imamu Daraqutni ne, har abada ko a taɗi ka yi ƙarya, har abada ba a karɓar hadisinka, har abada ba za a ƙara ba. In ka tuba an yadda ka tuba, to je ka yi ta tubanka, amma a babin hadisi wannan ba naka ba ne, sai dai ka je ka saurara, amma ba za ka ruwaito ba. Kuma ga su da ƙarfin hadda, wannan yasa suke da ƙarfin hadda. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai yana haddan hadisi, sanda ya haddace hadisi guda miliyan, isnadi da matani. Imamul Bukhari rahmatullahi alai fita yayi da ya dawo ya haddace hadisi guda 200,000 isnadan wa matanan. Kuma fa sai ya gaya maka tun daga kansa har kan manzon Allah, haddathani fulan an fulan an fulan a kowane hadisi. Yanzu wani ya dace 1000 sai da ta samun wahami rudani, sai wannan isnadin ya shiga wancan, wancan shiga cikin wancan. To su kuma ba su samun wannan ikon Allah, saboda wasu rijal ne Allah ya yi su don su yi wa addinin sa hidima. Sai ka zauna da su duk yadda ka ɗauka musu sai su gaya maka. Imam al-Bukhari ya taɓa zuwa Khurasan, suka so su yi challenging haddan hadisinsa, suka ɗauki hadisai sun fi guda 100,000, su ɗauki isnadin wannan su sa a jikin wancan hadisin, su ɗauko chain na rijal na wannan su kai can, duk suka jirkita, suka bayi suka ce me zaka ce? In ya kalla sai ya ce wannan isnadin ba na wannan hadisin ba ne, na hadisi na 700 da kaza ne, shi wannan kuma nasa ba nasa ba ne, na hadisi na 13 ne, wannan kuma kun canja kaza. Dukkan hadisan nan da zauna san da ya mai da kowanne inda yake da ka bai duba littafi ba. Haka suke. Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi a haka kuma za su maka qiyamul laili, za su maka kaza da kaza. Imamu Ahmad ya ma tashi maraya ne, mamarsa ke kula da shi wannan karatu. Yace haka take ɗaukan sa ta kai shi masallaci ya riƙa yin sallan jam'i, ta jira shi yayi sallah in ba ta da halin da za ta yi sallah, ta dawo da shi gida, ba ta bari ya misin sallan jam'i. Allah ta'ala ya fitar da rijal irinsu. Abu Zur'a ya taɓa irin wannan, yana da haddan hadisi, bai so a san hadisan da ya haddace. Wata ran wani ɗalibinsa kawai je samu iyalinsa ya ce mata, in Abu Zur'a bai haddace hadisi 100,000 nawa? In bai da haddan hadisi da ya kai 500,000, ya ce matarsa ta saku. In kuma ya haddace ba ta saku ba. To yanzu kaga auren ya zama an yi conditional shika a ciki. In ya haddace auren sa nan, in bai haddace ba aure ya lalace. Ya zo ya samu Abu Zur'a a dame, ce masa malam ga abin da na gaya ma tata, na shiga damuwa. Malam din yayi ta faɗa, waye sa ku, ba na son shishigi, ina ruwanka, me ya haɗa ka da kaza da kaza, kuna wasa da shari'a ta Allah. Da ya gama shi ne ɗalibai suka ce to akar makalla baka mana bayani akan aurensa ba. Ya ce ba damuwa, aurensa na nan insha Allah, ba kowa, auren yana nan. To kaga yanzu ka je ka ce ba ruwana, ba ruwana, ba ruwana. In ka je ka rikito ko da hadisai guda 5 ne, ba ruwana. Allah ya samu wanye lafiya.
Kuma wa kasratu su'al, yawan tambaya da ba ta da amfani, shi ma Allah ta'ala ya hana mu yawaita tambaya akan abin da bai da amfani. Allah ta'ala ya hana tambaya akan abin da bai da amfani. Duk abin da ka san ba zai kare ka addini ba, kar ka yi tambaya akan sa. Dukkan abin da ka san in an gaya maka ba za ka ma iya aiki da shi ba, ka yi haƙuri sai ran da ka shirya za ka yi aiki da shi din. Kar ka tambayi malamin da baka yarda da iliminsa da tsoron Allahnsa ba. In ka yarda da iliminsa da tsoron Allahnsa ka tambaya baka amsa, je ka yi aiki da shi. Kar kuma ka ce bari in je in tambayi wani in ji me zai ce. Kawai kar mu riƙa tambaya don mu ji me za a ce, mu yi tambaya don ilimin mu ya karu mu bauta wa Allah. Abubuwa da yawa idan za mu yi tambaya a kansu sai su shigar da mu damuwa, gara ba mu tambaya ba. Mun ga abin da ya faru da Banu Isra'ila da kissar Annabi Musa a cikin Suratul Baqara akan saniya. Ai mun ga yadda yawan tambaya ya wahalar da su. Shi yasa shari'a ta hana mu yawan tambaya. Wa zai bani misali? Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubdu lakum tasu'ukum. Wannan sura zai zama? Zai zama Ma'ida ko? Ma'ida haka ne. Aya ta nawa? Aya ta 101. Zadakallahu ilman wa imanan. Kana ƙoƙari fa, aya ta 101 zai zama. Allah ya maka albarka. Don haka wa kasrata su'al, an hana yawan tambaya da ba za mu yi aiki da abu ba. Wa ida'atal mal, da kuma almubozarancin dukiya, shi ma Allah ya hana. Gina masallaci ko gina makaranta ko sayan makabarta ko ɗaukar nauyin marayu ya gagari mutane. Amma ka ce za a yi gidauniya na sarauniyar kyau, ko za a yi wani wasa ko wani abu, to nan kuma sai ga an samu kuɗi fiye da abin da ake buƙata. Ba abun kunya ba ne al'umma su taru su yi aikin alkhairi, gina makaranta, masallaci, gidan marayu, scholarship wa marayu su yi karatu. Abun kunya ne kuma a taru a gagara yi. Abun kunya ne a cikin masu imani ya zama harkar Allah kullum aka ce za a yi ta sai an samu deficit na kuɗi. In harkar shedan ne kuma sai an samu surplus. To al'amari ya lalace. Wannan shine ida'atul mal. Shine a riƙa sanya kuɗi a gurbin da ba nasa ba. A duk tambayoyin da ake a filin kiyama babu tambaya mai A and B sai tambaya akan dukiya. An malihi min aina tasaba wa fima anfaqa. A filin kiyama akan dukiya tambaya akwai A and B. Tambayan farko, duk duniya sai mun yi bayanin kwabo bayan kwabo yayi muka same shi. Bayan mun gama wannan sai kuma mu yi bayanin yayi muka kashe shi. Ko ka samu ta hanyar halal, in ka kashe ta haramun a lahira baka kuɓuta ba. Saboda tambayar dukiya ta fi kowace tsanani. Saboda sai an tambaye yaya ta shigo kuma yaya ta fita. Dole shiganta ya fita ya zama hanyar da Allah ya yarda, fitanta hanyar da Allah ya yarda. Shine wa ida'atul mal. Yayi muke da lokaci? Minti nawa? Karatun minti nawa muka yi? Mun yi awa guda? An yi awa guda? Eh, an kai awa. Na so mu shiga hadisi na gaba amma ba zai yiwu ba. Maybe so gaba ɗaya fakara ɗaya ma muka samu yi. In Allah ya kai bukatu na gaba za mu tashi akan matsala ta 16. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.